Satin da ya wuce, wani malami a wata jami'a ya yi jawabi cewa akan maganar 'yan Tijjaniya da aka ba su fili a makaranta, har ya ce ya ajiye limancin shi, duk da dai ya ce ya dawo. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah. Abinda muke so al'umma su gane, Tijjaniya ba komai ba ne illa salatin Annabi da la ilaha illallah da istighfari, shine wazifa. Shine muke kira wazifa namu da lazimi. Wazifa ita ce wanda ake da jami'i a cikin jama'a. To alhamdulillah, muna samun matsaloli a jami'o'in ƙasar nan. Duk inda za mu yi wannan zikiri, muna samun matsala da wata ƙungiyar makaranta aka kai MSS ko wace ce, suna hana mana 'yancin mu. To su jama'a su gane, a makarantu fa akwai kowaɗansu irin mutane, akwai 'yan cult, akwai 'yan rawa, akwai ƙungiyar 'yan mata, kowace ƙungiya a kai ta. To me yasa namu Tijjanawa ake son a tayar mana da hankali don an ga muna neman zaman lafiya? In muka je masallatan su, su kore mu, su ce ta da rigima, an sha a ji a ɓaci, a cire zanin wazifan mu, ana ta matsa. Ba abin da muke ba sai zikirin Allah. To Allah ya kawo yanzu makarantu sun gane su riƙa ba kowa masallacin shi, domin muna gaya wa ƙungiyoyin makarantu, kowace makaranta ta ba mu fili da za mu gina masallacinmu na ɗariƙar Tijjaniya. Kuma wannan shine adalci, a ba mu filaye mu gina masallatanmu na ɗariƙar Tijjaniya, tunda dai akwai filayen. Maimakon mu je kullum muna shakka ko za a zo a kore mu ko za a zo a yi faɗa, a ba mu haƙƙinmu mu koma gefe. Wannan shine adalci. Amma a zo a ce mana wai a ba magana mu dawo wani masallaci, ai dama akwai masallacin, me yasa ba yi da an hana mu ne? Sai yanzu da aka kuma an kawo wannan. Shine adalci, shine adalci. Muna kira da gwamnati ta yi magana. Wannan shine adalci, a ba mu fili a kowace jami'a. In ko jami'ar ta ba mu izini mu yi karatu, mu yi abu ba mu, amma ba ta sake ba mu masallacin mu, saboda in ka je masallacin jami'a, ai akwai ƙungiyoyi da suka rabu biyu, kowace ƙungiya da masallacinta. To me yasa mu ba za a ba masallacin mu ba? Saboda haka muna kira ga dukkan jami'o'in ƙasar nan su yi ƙoƙari, inda hali, inda ba a yi, su ba mu filin da za mu gina masallacin mu, inda za mu tarbiyyantar da yaran mu, malamu za su riƙa shigowa suna wa'azi, za mu riƙa wazifa mu cikin kwanciyar hankali. Wanda suka yi tunanin ba da filayen, Allah ya saka musu da alheri. Wannan shine adalci. In ko ba za a yi adalci ba, to ƙungiyar da take hana mu, za mu kai ta ƙara wajen manya. In manya ba su shiga kotu, za mu je kotu a ba mu, saboda ba a constitution Najeriya ya ba kowa ya haƙƙin shi. Tunda muna samun matsala a masallatai, a'a, tunda yanzu an yi shawara mu gina, kowa a gina masallacin shi, alhamdulillah. Wannan kuma shine haɗin kan. Shai namu, Allah ya shi, yana cewa wai haɗin kai kala biyu ne. Akwai haɗin kan da za a ce maka abinci za a dafo, sai a ce a haɗa abinci da rago da saniya da alade da kare, a dafa cikin tukunya guda ɗaya. She ya ce a'a, ba wannan ba. Kowa ya dafa ragon shi, wancan ya raba aladen shi, wannan ya dafa karen shi, mu zo mu zauna kan tebur mu ci abinci, kowa ya ci nashi. Saboda haka raba masallaci ba raba kai ba ne. Ko ba yawa a cikin gari ko raba masallaci a makaranta ce za a haɗa masallaci, ko mu ce ba mu Allah ya sai da zaman lafiya muke nema. Ba ma komai, lazimin nan istighfari ne 30, salatin Annabi 50, la ilaha illallah 100. Wannan shine wazifa. Ko jama'a, in an ce mana bukar mu wazifa, kar mu wannan, akwai shi. To wannan kaɗai muke yi fa, sai a zo a hana mu. To yanzu an samu shawarar jami'o'i sun ce za su ba da filaye. Akwai wata mutane jami'ar Gusau ma har an gina, jami'ar sana Bayero, har sun ba mu takarda, sun tabbatar mana mu riƙa activities din wannan ƙungiya da ya za ku hana mu yin addinin mu ne? Wai za a daina ɗariƙan ne wai? Kuma za mu daina, za mu bari, za mu hana yaran mu zuwa makaranta ne? To sai mu je wata makaranta, wani ya sa yaran mai koya musu aƙidan dole dole ne. Ƙasar nan tana da yanci, shugabanni suna da gaskiya. Saboda haka mu yan ɗariƙa ba mu yadda wani ya koma wani masallaci ba, a ba mu fili mu gina masallacin mu, tunda an fara wannan. Shine zaman lafiya, kuma kowa ya san zaman lafiya kenan. A ba mu, kowace makaranta ta yi ƙoƙari ta yaye fare mana fili, mu za mu zo mu gina. Ba ma ce makarantar ma ta gina, mu za mu zo mu gina saboda zaman lafiya, saboda mu zo mu yi wazifa mu cikin lokacin hankalin mu a kwance. In wani ya da wani askarun sai zo yayi, mu gayyato wani malamin mu daga waje ma ya zo ya shiga ya karantar da mu. Ko ga makarantar masallaci ta ma ta ba da dama a yi, amma wannan zaman lafiya shine a bawa kowa haƙƙinsa. Da makarantar na akwai ƴan iska, akwai kowa, ba irin abin da babu a makarantar ko sai mu namu ne za a ce mun za mu yi a kore mu. Kuma yanzu an ce za a ba mu fili mu gina makaranta, wani ya zo ya ce wai ba za a ba mu ba. A ƙasa ƙasan mu ne, ko fili filin mu ne, ko filin da aka wa me mana da shi. Kuma duk makarantu za mu nema, za mu je wajen manya.
Ko kada har shugaban ƙasa za mu je wajen sa a gwamnati don a ba mu 'yancin mu. Don mu da mu ɗauka shiru shiru zaman lafiya, tunda abin ya zama haka, mu je a ba mu haƙƙin mu. Ba mu yadda ba, kowace jami'a ta ware mana filin mu, mu zo mu gina masallaci da kai. In ko za ta ba mu masallaci cikin masallatanta, ta ce mana ga masallaci, wannan fa shine zaman lafiya, malam. Amma mun zo ko kore mu, ko hana mu shekara da shekaru, in za mu yi sai su kora. A zo ana wazifa ma daga ga yara mun shigo sun ɗauki zani, ko a zo a kulle masallatai. Kullum yawo muke jami'a jami'a muna roƙon, wata jami'a ce take wata jami'a take roƙon waya ba ta masallaci, don dai an san inda ya sa da zaman lafiya. In ko suka in wai wanda ke ce ba zai zaman lafiya ba kan, da Allah ai mu yan Tijjani muka ce ba za mu zauna lafiya ba kan, waye ne yake da rigima ne? In aka kai mu cewa muka ce mu ne ba mu son zaman lafiya, za a zama lafiya a ƙasar ne? Amma kowa ya san mu mutane no trouble, mu zaman lafiya muke. Wallahi da su ake hana abin da aka hana mu, da duk makarantu ana yaki. Ko za mu yadda wani ya zo ba shi, duk wanda bai da aƙidar mu bai dai shugabance mu ba. Shi mana mutumin da zai hana ka ka yi zikiri, wai ya ce ka dawo masallaci, bai za wannan yau dara ne. Muna gaya wa makarantu, mu ma muna da baki, muna da jama'a, a dawo mana da filayenmu mu gina masallatanmu. Ba rigima bace, duk jami'a ta bawa makaranta mu yi, mu gina masallacinmu, mu yi wazifanmu, mu yi maulidanmu, mu yi duk activities ɗinmu. Amma ba adalci bane a ce wai a'a, mu ba za a bamu ba. A ba kowa ma mana, mu mun yadda ba kowa, kowa kowa mutum ya aƙida makaranta dai a bashi ya zo ya kanta duk masallaci. Ai makaranta ba wajen koyon addini bane ko wajen karatu ne, wanda zan zo kantar ɗana ka zo makaranta ka canja masa wani ra'ayi ba. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sai muna kira ga hukuma ta shiga wannan magana, a ba mu filayenmu na waje, ba ma yadda ma a ce mu riƙe a masalla, ba mu namu kawai don a zauna lafiya. Duk shekarun nan cutar mu ake, suna hana mu zikiri, amma sun yadda a bari, sun yadda su bari a yi rawa, sun yadda su bari a duk abin da za a yi, amma masu zikiri sun ce ba za a yi ba. Jama'a, wani irin masifa ne wannan? Kuma wasu fa suna kiran su ƴan uwanmu ne fa musulmi. Ina za a zauna lafiya a arewa in ana irin wannan? Dan uwanka bai abun kunya bane malami ya hau minbari ya ce wai saboda an ba wani waje ya je karanta wazifa ya sauka daga limanci. Ko sai ne to da Allah ya yi wannan ba abun kunya bane? Ke da zaka ce alhamdulillah saboda shugabancin da nake yanzu ma makaranta, saboda mun ƙara samun ƙari, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ma sun samu masallacin su, ba shi kenan ba? Amma a zuwa tare ta da rigima daidai wa zuwa SSS ake yi, wa ɗaya SSS suna shiga. Me ta SSS cikin wannan magana? Inda gaskiya ake yi, ba mu ta da rigima ba. An ba mu fili mun ce za mu gina, khalas, bai alhamdu, mu je mu gina. Mu ba ma san ma masallacin su na jami'a, su riƙe kayan su, ba mu namu mu gina, saboda zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Kuma wannan shine ra'ayi duk Batijani a Najeriya. Abun yayi yawa. In ta kai mu kai MSS din ba, kotu za mu kai su don a yi scrapping din su, ba sa son zaman lafiya a Najeriya. Su gyara, tunda Allah ya ba su amana, an ce su ne shugabannin musulunci na makarantu, su gyara, su ba wa kowa haƙƙinsa. In ba haka ba, za mu taru mu rubuta takarda wajen gwamnati a yi scrapping din ƙungiyar gaba ɗaya, saboda zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ba mu lafiya da ya kiyaye mana dukkan masifa. Allah ya haɗa kanmu, ya haɗa kan musulmi duk inda suke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah. Assalamu alaikum.